Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma yar Lele ta wallafa. Tura baki ta yi tana magana ciki ciki, duk da ya ji abin da take cewa amma bai kula ta ba. Sai da ya shiga mota ya zauna kafin ta shiga ita ma bata fasa hayewa kan jikinsa ba. Shi kuwa limshe idonsa yayi yana kiran sunan Allah. Yayin da gaba ɗaya sassan jikinsa yake sake, wani bakon al'amari ne ya mamaye gaba ɗaya yanayinsa na asali. Zamar da ita yayi daga jikinsa ya matsa yana kafe ta da idanuwansa masu firgitarwa. Tuno masa ƙaramin bakinta ta yi, idanuwanta sun yi narai-narai kamar wadda za ta yi kuka. Akan kafaɗarsa ta ɗaura kanta, zame mata kan nata yayi tare da matsar da ita ɗan nesa da shi. Shiru ta yi don ta san wannan alama ce da take nuna cewar fushi yake yi da ita. Har suka ƙarasa gida bai kalli inda take ba, dama kuma shi ba mai yawan magana ba ne, hakan yasa bai ce ufan ba, hasali ma idanuwansa na lamshe, bakinsa kuwa bai gushe da ambaton Allah ba, wanda ga dukkan alamu jikinsa da haka ya ginu har ya saba, shi yasa baya gushewa da hakan. Suna zuwa suka tarar da yaran Ayyana guda uku, ɗaya namiji sai 'yan biyu mata. Namijin ba zai wuce shekaru 8 ba, matan kuwa dukkaninsu ba za su wuce shekaru 3-3 ba. Yana fitowa daga mota suka rugo dukkaninsu suna cewa, "Oyoyo Uncle M." Suka faɗa suna faɗawa jikinsa, fuskarsa ce ta faɗaɗa a hankali, haɓarsa ta shiga ɗan motsawa alamun murmushi, sai dai bai bayyana akan fuskarsa ba. Shafa kan yaran yayi cike da tsantsar ƙaunarsu, a ransa yake fatan Allah ya kare masa su, ya albarkace su da tarin albarka. Tambayoyi suka shiga jera masa, kasantuwar sun kwana biyu ba su gan shi ba. Hakan yasa suke tambayar inda ya je. Halimatu ce ta matsa tare da riƙe hannuwansu ta ce, "Uncle M ya gaji, ku bar shi shiga daga ciki ya huta." Ta faɗa tana musu murmushi. Amatul Aziz ce ta ce, "Anti Sadiya, ki goya ni." Ta faɗa tana dira kafarta irin ta shagwababbun yara. Dubawa ta yi ta haye bayanta, girgiza kai ya shehi yayi dan ya san ba ta rabuwa da shiriritar yaran. Yana ji bayan wucewarsa Amatul Rahman na cewa ta ɗauke ta. Haka ta goya ɗaya ta ɗauki ɗaya, tana nishi da komai, haka take takawa har zuwa cikin gida. Bata zauna a ƙasa ba, ta yi sama. Falon ya shehi ta tura ta shiga, baya falon, hakan yasa ta tabbatar da yana bedroom ɗinsa. Ajiye yaran ta yi ta kwanta akan carpet, ta yi rubda ciki tana hutawa, idanunta na limshe, dan marar take mata ciwo. Amatul Aziz ce ta dawo kan bayanta ta ce, "Anti, ki yi min goyo-goyo." Babu yanda ta iya, miƙewa ta yi, Amatul Aziz ɗin ta hau bayanta ta shiga zagaye falon da ita. Daga can ciki yana jin ƙarar hayaniyarsu da dariyarsu. Addu'ar shari'a ya fara karanto musu cikin ransa don suna buƙatar shari'a. Bayan gama shirinsa ya yi dukkan abin da ya dace, amma har lokacin da hayaniyarsu cikin falon, agogon da yake manne a bedside ɗin durowa ya kalla. Idanunsa ya ɗan fitar kaɗan cikin mamaki ganin lokacin ƙarfe 1 saura ne. Bedroom slippers ɗinsa masu taushi da tudu ya zura tare da miƙewa ya fito falon. Zaune ya tarar da hakimar ta kunna musu MBC 3 suna kallon cartoon, sai kyakyata dariya suke suna maganganu a tsakaninsu. Tsayawa ya yi kawai yana kallon su, ya girgiza kai tare da matsawa gurin kayan kallon. Kebul ɗin TV ya zare, wanda hakan ya sa suka yi saurin kallon sa. Shanyayyin idanuwansa ya watsa musu kafin ya ce, "Ina ce gobe akwai makaranta ko?" Ya faɗa yana tsare su da idanuwansa. Halimatu ce ta sosa ƙasan gashin kanta da ya zubo baƙi siɗik da shi, girgiza kai yayi kafin ya ce, "Allah ya sa na zo tashin mutum da asuba, ni tarar bai farka ba, ya ga yadda zan yi da shi." Ya faɗa yana shigewa. Da sauri su Amatul Aziz suka miƙe, dan sun san kashedin wa aka bugawa, duk da yara ne sosai, amma an hore su da ibada tare da karatu sosai, don sallar asuba baya bari ta wuce su. Kullum da asuba sai ya tashe su bayan gama sallah su ɗaura karatun Alƙur'ani da sauran littattafan addini. Sai da safe suka yi wa Halimatu kafin su wuce ɓangaren su. Ta ɗan jima a gurin tana tunanin faɗan da ya shehi zai yi mata, don ta san tilas ne faɗan nan sai ya yi mata shi. Gashi ita a rayuwarta babu wanda take tsoro da fargaba irin ɓacin ransa da faɗansa. Rashin samun madafarta ya sa ta sauke nan nauyin numfashi don ta kasa samun wata gamsasshiyar hujja. Jiki a saɓale ta nufi bedroom ɗinsa, ko da ta shiga a kwance ta tarar da shi akan gado kamar mai bacci. A zahirin gaskiya kuwa idanunsa biyu. Ita ma kuma tun bayan shigowarta ta ga alamun hakan, to amma babu yanda ta iya. Wata wardrobe ta buɗe, towels ne kala-kala suka bayyana, fari, pink, baƙi, blue, green, kala-kala dai. Pink ɗin da yake sama ta zame tare da ɗaukar ƙarami ta nufi banɗaki. Ruwan wanka mai zafi ta tarar a haɗe da turaren wanka mai ƙamshi sosai, ga flowers a ciki. Murmushi ta yi don ta san wannan aikin ya shehi ne. Ma damar yana gari to ruwan wankanta a haɗe take zuwa ta same shi. Shigewa ciki ta yi tana limshe idanuwanta, ta jima sosai kafin ta fito.
Towel ta ɗaura a jikinta kafin ta ɗaura wani a kanta. A hankali ta leƙo ta ‘yar kafar key ɗin ƙofar, numfashi ta sauke kafin ta fito, tana sanda ta ƙarasa gaban madubi. Lotion ɗinta mai ƙamshi ta buɗe tare da fara matsakawa jikinta, bayan ta gama shafawa ta shafa humra. Turarenta mai matuƙar ƙamshi da ɗaukar hankali, ga sanyin ƙamshi, ta ɗauka ta fara fesawa, har sai da ta ji yana hawar mata kanta kafin ta ajiye. A hankali ta fara takawa zuwa gurinsa har ta ƙarasa gurin gadon. Tana tafiya a hankali ba tare ta bari wani sautin taku ya fita ba. A hankali ta kara kunnenta gurin hancinsa domin tabbatar da cewar bacci yake yi. Kafin ta ankare sai ji ta yi ya sakar mata cizo a kunnenta wanda ya sa ta yin zullo. Fusgo ta yi ta faɗo jikinsa, sannan ya buɗe bargo tare da sanya ta a ciki, ya haɗe hannayensa ya rumtse, kallonsa ta yi tana cuno baki. Miƙewa ta yi tare da fara yunƙurin guduwa, kansa ya fara jujjuyawa yana mai miƙa hannunsa ya kashe wutar ɗakin. A take duhun daren da ya tsala ya mamaye ɗakin baki ɗaya. Cike da tsoro ta fara kiciniyar saukowa daga kan gadon. Tana saukowa shi kuma ya isa gab da ita. Haka ya sa bayanta ya manna da ƙirjinsa, da sauri ya sa hannunsa duka biyu ya rungume ta da ƙarfi, jin yadda take mutsu-mutsun ƙwace kanta. Cikin sassanyar muryarsa ya ce, "Sadiya," wanda hakan ya tilasta mata zama kan kafaɗinsa cike da fargaba. Sakinta ya yi ya koma kan gadon ya ɗan kwanta. Da kanta ta gangara gare shi tare da shigewa cikin jikinsa, a hankali ta ce, "Afwan ya zauj." Ta furta a hankali, banza ya yi da ita, ta san halinsa, dama ba lallai ne ya yi mata magana ba, amma ita da wannan shirin nasa gwara ma idan dukanta zai yi ya dake ta kawai, don ta tsani shirinsa. Hannunta ta sanya cikin tattausan gemunsa ta ɗan shafa tare da sanya yatsunta biyu tana ja a hankali. Cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Gaskiya zauj, bana son shirinka, na gwammaci in ma duka na ne kayi da kayi wannan shirin." Ta faɗa tana cuno baki. Banza ya kuma yi da ita dan bai ma san ta inda zai fara ba. A ce matar malam guda shehi Alaramma amma tana abubuwan da ba su dace ba dan Allah. Ta faɗa cikin maraicewa. Ajiyar zuciya ya ja tare da cewa uhum. Ita ma uhum ɗin ta faɗa tana tarza ƙafafuwa a jikinsa. Zame ta yayi daga jikinsa ya juya mata baya. Rike bakinta ta yi kafin ta ce, "La ilaha illallah. Abin har ya kai haka? Inna lillahi, don Allah ya shehi, ko faɗa ne ka yi min in ta kama da duka, Allah kuwa ba zan iya fuskantar fushin nan naka ba. Domin ban san me yake nufi ba, fushinka a gare ni babban bala'i ne, don Allah ka sauko." Ta faɗa tana haɗa hannayenta tare da komawa ɓangaren da ya mayar da fuskarsa. Numfashi ya ja kafin cikin harshen Fulatanci, yaren da ya san za ta fi fuskanta fiye da kowane yare a duniya, yaren uwa da uba, ya fara ce mata, haramun ne taɓa jikin juna a tsakanin mace da namijin da ba muharraman juna ba bisa sani, kuma duk ɗaya ne taɓawar da nufin jin daɗi ko kuwa ba da wannan ƙudurin ba, amma a cikin yanayin larura kamar magani da jiya babu makawa sai ya zama wannan taɓawar da tufafi a tsakani, ko kuma bayan sanya safar hannu ta roba da ire-irenta. In banda yanayin da yake keɓantacce, idan ya kasance maganin ko jiyar ko kuɓutar da wanda ya dulmiya a cikin ruwa ba zai taɓa yiwuwa baya tabbata sai an taɓa jikin kai tsaye, ko kuma ta lalurar gaggawa zuwa magani ko kuɓutarwa ta fuskar gaggawa da rashin lokacin da za a samu safar hannu ko robar da ire-irenta nan kusa. Hakanan idan ya kasance taɓawar ba cikin shiri ba ne kuma ba cikin sani ba, ko kuma ya kasance bisa jahiltar hukuncin shari'a ne, to babu komai a cikin hakan. Duk da haka dai ita taɓawar juna bisa sani ba bisa lalura ba haramun ce, kuma wajibi ne yin istighfari daga aikatawa da yin tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cikin sanyin harshe ya kai zancen maganar tasa cikin harshen Fulatanci. Numfashi ya ja don ya manta rabon da ya yi magana mai tsawo haka, ita kuwa shiru ta yi tana sauraron sa, can ta ce, "Astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah, astaghfirullah." Haka ta furta sau uku a hankali tana ƙara makale shi tare da sauke ajiyar zuciya mai sanyi. Tana jin nutsuwa na saukar mata cikin ruhi da gangar jikinta. Tana alfahari da samunsa a rayuwarta, don a duk lokacin da rayuwarta za ta shiga tangal-tangal shine yake taro ta, ya mayar da ita kan hanya madaidaiciya. "Jazakallahu bi khair ya zaujil khair," ta faɗa tana hugging ɗinsa very tight har sai da ya ɗan yi nishi kafin ta sassauta riƙon da ta yi masa. A hankali ya fara biya mata karatun Alƙur'ani mai girma cikin zazzaƙar sayayyar lallausan muryarsa. Haka ya ringa yi mata karatun a kunnenta har sai da ya ga bacci ya ɗauke ta. Dan ya san a irin wannan lokacin idan har ba hakan ya yi mata ba, to haka za ta yi ta surutu lokaci ya zo ya ƙure ba ta yi bacci ba. Sai da ya tabbatar da ta yi nisa a baccin kafin ya zame ta a jikinsa a hankali. Sai da ya ja mata blanket tare da sanya mata filo a gefenta ya runguma mata kafin ya miƙe ya nufi banɗaki.
Wanka yayo kafin ya fito da jallabiya ash color a jikinsa, wadda ta yi asalin fito da kalar fatar jikinsa da take ta faman walƙiya, ta manna a jikinsa ta lafe, sai hularsa wadda ta rufe masa gaba ɗaya kansa, wanda hakan ya yi sanadiyar zubowar sumar kansa da take ɗigar da ruwa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, babu abin da za a ce da ya wuce wannan. Duk inda ake neman cikakken namiji mai haiba da kamala, kwarjini da ƙasaita, mulki da dukiya, to duk ya wuce nan. Ilimi Allah ya bashi tsakanin Arabi da Boko, dukiya yana da ita wadda har bai san iyakacinta ba. Ƙarewar mulki shine kansa sarkin gobe, wanda mulkin yau ɗin ma yake ƙarƙashin ikonsa, sai dai babu abin da zai ce da Allah sai godiya. Lungun da kayan ibadarsa suke ya nufa, yana zuwa ya daidaita tsayuwarsa akan darduma tare da kabbara sallah. Yayi nafilfili kamar yadda ya saba kafin ya fara karatun Alƙur'ani da hailala tare da salati. A taƙaice dai haka ya gama raya wannan dare, gangar jikinsa da ruhinsa ba samu wani hutu ba, sai bautar Allah da suka nutsa gurin yi. Sai ƙarfe 4 saura kafin ya tashi daga gurin da yake, gurin da ake ajiye kayansa ya nufa. Bai wani jima ba ya fito sanye da jallabiya, sai kuma babbar alkyabbarsa haka mai ɗan golden irin wadda yake yawan sanyawa. Ƙafarsa sanye da takalmi baƙi gwanin ban sha'awa, kansa na naɗe da hirami fari, sai siririn glasses ɗin da ya sanya wa kyawawan idanuwansa, wanda ya sanya ne saboda ya tashi baya jin daɗin idanunsa sosai. Amma ba ƙaramin kyawu ya yi masa a idanun nasa ba, sai ka rantse irin samarin nan ne 'yan shekaru 20, alhali kuwa ya ba wa shekaru 30 baya. Ya fara harar 40. Turarensa da ya zauna a jikinsa ya ɗauka tare da ƙara feffesawa yadda ba zai yi yawa ba. Shi bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba, daidai misali. Sai da ya gama shiryawa kafin ya kalli Halimatu da ta ƙara nannaɗewa a cikin blanket sakamakon sanyin asuba da ya fara busowa kamar za a yi ruwan sama. Dan da wasu ƙasashen ne da ake ruwan ƙanƙara, to ba makawa irin sanyin nan da ake zugawa da sun sa ran ko ruwan dusar ƙanƙarar za a yi. Matsawa gefen gadon yayi, ya san idon ta biyu, don a irin wannan lokacin rabi da kwatan mutanen gidan nan idanunsu biyu, sai dai yara haka su ma kuma kiran sallar fari za su farka. Tashi, yana faɗin haka yayi ficewarsa hankalinsa kwance, bakinsa kuma na fitar da sautin ambaton Ubangiji. Lokacin da zai fito, gaba ɗaya driver ɗin gidan da escort ɗinsu guda biyu suna ganin sa suka fara gaishe shi. Bai iya amsa musu ba sakamakon abin da yake bakinsa, sai dai jinjina musu kai kawai da yayi. Mota aka buɗe masa da sauri, ganin lokaci na ƙwarewa yasa ya shiga. A hankali direban sa ya fara jan motar cike da ƙwarewa da sanin ya kamata. Tafiyar da suka yi ba za ta wuce minti 5 ba suka ƙarasa harami. Ƙofar shiga ta gaba nan motar shehi ta tsaya, buɗe masa aka yi, a hankali ya fito yana rera karatun Alƙur'ani cikin zuciyarsa. Shiga ya cikin masallacin, lokacin da zai shiga lokacin sallah ya cika. Bayan sakala microphone ɗin a jikin rigarsa ya fara kwala kiran sallah, wanda ya sa Halimatu tashi zumbur, don bayan fitarsa wani baccin ne mai masifar daɗi ya fara ɗauke ta. Umma Jakadiya ma da babarci take yi ba ta miƙe ta zauna, haka Ayyana da dukkan sauran 'yan cikin gida. Ba cikin gidan kawai ba, duka 'yan cikin garin inda sautin muryarsa za ta iya ratsawa. Hakan ya sa Halimatu ta tashi zumbur cikin nutsuwa da kamala tare da tattausan harshe da karya shi yake rero karatun Alƙur'ani mai girma cikin bawa kowane harafi haƙƙinsa. Gaba ɗaya zuciyoyin masu sauraronsa sun tsumo, sun shiga bege da shauƙin karatun nasa, domin muryarsa na da taushi da daɗi ga wani sarewa da yake cikinta. Ba za ka ƙara jin daɗin muryar tasa ba sai ma ka ji yana rero karatun Alƙur'ani mai girma. A nan za ka ƙara sanin cewa eh lallai Allah ya yi masa baiwa. Bayan idar da sallar ne ya fara gabatar da tafsiri, sai misalin ƙarfe 6 na safiya yayi sallama zai miƙe, wani daga cikin ɗaliban gurin ya ce, "Ya shehi, muna son ka ƙara mana bayani game da rabon gado tare da cin dukiyar marayu ma baki ɗaya." Shiru yayi yana jin yadda lokaci ɗaya mutumin ya ɓaro masa gagarumin jawabi mai girma, wanda bakinsa sai ya kusa ciwo a kansa, amma zai taƙaice musu bayanin kawai. Gyara zaman alkyabbar jikinsa ya yi tare da fesar da numfashi cikin lanƙwasa harshe ya fara cewa, abin da muke son fitarwa cikin karatunmu na yau game da al'amarin rabon gado a musulunci shine masu haɗa uwa da ‘yan uwa cikin gado cewa babban kuskure ne. Domin matuƙar akwai uwa ko ‘ya, to ‘yan uwa ba su da kason komai cikin abin da ɗan uwansu ya bari. Sai dai suna yi wa uwa babbar illa wacce ke hana mata cin kaso 1/3 na ɗanta, ta koma cin kaso 1/6 na daga abin da ɗan nata ko ‘yarta ta bari. Bar dai mu kawo aƙalla misalai uku cikin matsalar mutuwar ɗa ya bar magada tare da abin da za su gadan, domin idan ya zamana babu abin da ya bari, to babu abin da za su gada kenan. Abin da aka bari na daga cikin sharaɗin gado. Haka dai ya ci gaba da yi musu bayani filla-filla ta yanda za su fahimta.
Bayan ya gama ne ya sauke nannauyar ajiyar zuciya wanda ya sa gaba ɗayansu suka ƙara nutsuwa. Cikin zallar gajiya idanuwansa akan agogo da yake ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya ce, "Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗaura a kan cin dukiyar marayu." Ya faɗa sautinsa can ciki, godiya suka yi masa tare da ficewarsu. Sai da aka samu sauƙin hayaniya kafin ya buɗe idanuwansa da ya rufe. A hankali ya ƙara tattara alkyabbar jikinsa ya miƙe, cikin gajiyawa yake taka ƙafarsa har ya fito inda motocinsa suke. Har zai shiga ya ɗan tsaya yana kallon gefe inda ya ga rabi da kwata limaman masallacin sun tsaya. Ɗan jim yayi kafin ya nufi inda suke, ganin cikin gayyar har da su sarki, yana zuwa ya mimmiƙa musu hannu suka yi musabaha. "Yauwa shehi, game da batun ganin wata, muna sa ran yau insha Allah za a gan shi, don haka za a fito dubansa da misalin ƙarfe 3 na rana." Jinjina kai ya shehi yayi kafin ya yi musu sai an jima ya wuce. Halinsa wanda da yawansa suka tsana, wanda ba su san nature ɗinsa haka yake ba. Ba shi da hayaniya, baya santa, amma su kallon mai girman kai suke yi masa. A hankali ya shiga takawa daga parking space zuwa cikin gidan, yana tafiya yana sauke sanyayyen numfashi. Idanunsa masu ɗauke da gajiya yake limshewa a hankali, yana buɗewa. Cikin kamalalliyar muryarsa ya sallama cikin falon gidan. Hayaniyar surutun Amatul Aziz da Amatul Rahman da Halimatu ya jiyo a cikin kicin, sai kayya kayya suke yi. Umma Jakadiya na ta faman magana, amma sun ƙi su yi shiru. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna tare da ɗago tsintsiyar hannunsa. Ƙarfe 7 ne da rabi ya gani. Lafiyayyen numfashi mai cike da zalar gajiyawa ya sauke. A hankali cikin nutsuwa ya furta amma ya faɗa yana lamshe ido. A hankali hayaniyar taso ta fara yin ƙasa. Kafin daga bisani Halimatu ta fito. Tana sanye da riga da wando da suka ɗame ta. Rigar iya cibi fara sai wando baƙi, ta yane kanta da baƙin siririn mayafi. Idanuwansa ya limshe ya buɗe a hankali cikin nutsuwarsu da kamala ya miƙe ya yi sama. Da sassarfa ta bi bayansa da tire ɗin kofi a hannunta. Ko da ta shiga nan ma zaune ta same shi akan kujera, bakinsa na ambaton sunan Allah. Da sauri ta karasa tare da jan center table gabansa ta ajiye tire ɗin. Tsugunnawa ta yi gabansa ta ce, "Sabahul khairi ya zauj." Ta faɗa idanunta na kan haɗa masa kofin da take yi cike da ƙwarewa. Shi kuwa fuskar ta ya tsira wa ido. Ƙasa ya ringa yi da idanuwansa ya sauka akan jikinta. Limshe idanunsa yayi yana jin wani irin canji na daban wanda a iya tsawon rayuwarsa ya manta rabon da ya ji irin wannan canji a jikinsa, wanda har yake tunanin ko ma ba shi da lafiya ne. Zauj ta dawo da shi daga tunanin da yake, mika masa kofin ta yi a hankali ya karɓa. Hakan ya sa ta miƙe, hips ɗinta da suke kamar za su faso wandon jikin nata su fito ya tsira wa ido, yana mamakin girman da Sadiya ta yi lokaci ɗaya. Iskar da ya shaƙa ya fesar cikin wani irin yanayi, kalanta ya yi ganin tana shirin juyawa ya ce, "Ya subhanallah." Tuni zuciyarsa ta fara ayyana masa wani abu, har ta juya ya ce, "Sadiya." A hankali ta juyo ta ce, "Zauj." Har cikin ransa yake jin sunan nan idan ta faɗa masa, don ta yi mugun iya sarrafa harshenta ta lankwasa shi ta yanda idan ta faɗi magana za ta ja hankali. "Zo," ya furta ba tare da ya kalli fuskarta ba. A hankali ta kawo zuwa gare shi, jikinsa ta fara ƙoƙarin shigewa. Ganin haka ya sa ya bubbuga gefensa da hannunsa, gane abin da yake nufi ya sa ta zauna a gefensa tare da ɗaura kanta a kafaɗarsa. Hannunta cikin gemunsa ta ce, "Zauj, azumi gobe ko?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Insha Allah." Idanunta akan yatsun hannunsa da suke zara-zara farare tas suna ɗauke da kyawawan ƙumba. Ga wani siririn duhu da ya zagaye su wanda ya ƙara ƙawata hannun. Sai sheƙi take yi, hannunsa ya sa ya shafi wuyanta, zabura ta yi tare da ƙanƙame hannun. Dandanan jikinta ya ɗauki rawa kamar wadda aka haɗa wa shokin. Idanunsa akan yatsunta ya ce, "Menene?" Cikin fusgo maganar daga ƙasan makoshi ta ce, "Allah hannunka current ne." Kallonta ya ɗanyi ido cikin ido suka kalli juna, da sauri ta ɗauke idanuwanta tare da yin ƙasa da su, don ba za ta juri kallon idanuwansa ba. Shi kuwa abin da ya gani a cikin idanunta ya sanya shi sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Yana da ɗimbin ilimi sosai, ciki kuwa har da ilimin nazartar halayen ɗan adam da ɗabi'unsu, har ma da wasu sassa nasu. Shi yasa cikin abin da ba zai wuce saƙon 2 zuwa 3 ba, ya gama fuskantar yanayinta, har ma da zubinta. Kafaɗarta ya rungume tare da limshe idanuwansa. Can ciki ta ce, "Zauj, coffee," ta furta cikin sanyi da kasalar da suke riskarta cikin ƙanƙanin lokaci. Matsawa ta yi daga jikinsa, ta miƙa masa tea ɗin. A gurin karɓa hannunsu ya gogi juna. Da sauri ta saki cikin zafin nama ya damƙi kwaf ɗin. Idanunta da suka fara canja kala cikinsu ya yi jaje-jaje ga hawaye kwance ciki ya kalla. Da sauri ta ɗauke idanuwanta. Dan yau ɗin in ya kalli cikin idanuwanta wani abu take ji a jikinta. Gefensa ta koma ta ƙanƙame jikinta kamar mai tsoron ya taɓa ta.
Wannan sauyin nata a yau ya matuƙar bashi mamaki. Abin da ya gani cikin idanuwanta ya matuƙar gigita shi. Bata taɓa yin abu makamancin haka ba, duk da yadda take duduma a kan jikinsa, amma bata taɓa yin haka ba. Ko yanzu girma ya fara kama ta ne, ta fara buƙatar mijinta. Shin akan shi kawai abin yake faruwa, ko har ma akan kowa? Ya zama dole kuwa ya yi mata hijabi da sauran maza, kuma dole ya tabbatar da ita a matsayin katangarsa, wadda zai riƙa raɓa a duk sanda yake buƙatar hakan. A hankali ya fara shan kofi ɗin yana kallonta har ya ƙarasa shanyewa tas. Ƙafarta da gashi suka mimmiƙe ya tsira wa ido yana kallon yadda matsarar gashinta ta yi burɗin-burɗin. Alkebar jikinsa ya cire tare da yafa mata a jikinta. Dan ya ma fuskanci sanyi take ji, shigewa bedroom ɗinsa ya yi domin ya ɗan kwanta ya huta. Yana shigewa ya wuce ban ɗaki sai da ya yi wanka kafin ya shirya ya fito. Gadonsa ya nufa yana zuwa ya haye tare da jan blanket ya rufe jikinsa. Idanunsa a limshe har ya gama addu'a kafin ya fara kiran sunan Allah. Dandanan bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.